Da farko wani hadisi yana nuna mana wajabcin idan kana alola ka riƙa kulawa, ka wanke ko'ina kuma ka tabbatar ruwa ya isa ko'ina. Sannan kuma wannan ya nuna cewa idan mutum ya bar wani wuri na alola da inda bai samu ruwa ba, ana iya ganewa ko da wurin ya bushe. Inda duk ruwa ya taɓa za a ga wannan wurin shi kuma ruwa bai je ba. To da haka ne ake gane lum'a. Ina fata an fahimta. Kuma asalin lum'ar da ake magana ma a nan shine bayan wurin ya bushe, domin idan wurin bai bushe ba to bai riga zama lum'a ba ai. Saboda a fili ake ganewa, domin lum'a ita ce kaga ko ina a kewaye, nan kuma ya ɗan yi shati irin wannan, kuma yawanci ba a ganewa sai in ya bushe. Idan bai bushe ba a jike yake, dama ba saɓanin malamai, iya wurin kawai zaka wanke. Inda rigimar take shine idan wurin har ya riga ya bushe. Ina fata an fahimta. Idan ka yi alola sai a ƙafarka har ka tashi zaka tafi, sai wani ya ce maka ga ɗan wani wuri bai samu ruwa ba a fuska, a hannu da kuma a ƙafa, zauna kawai ka sa ruwa ka wanke iya wurin, shikenan. Ba wani malami da ya ce sai ka sake alola, ba akan wannan muke magana ba. An fahimci wannan da kyau? Amma ka bar wurin har ya bushe, ko ta yiwu ma har ka riga ka yi sallah, sai aka nuna maka ko kai ka ankara ka gani. To shin za ka wanke wurin ne ba sai ka sake alola ba? Ko kuma za ka sake alolar sannan ka zo ka sake wanke wurin a cikin alolar da za ka yi sannan ka sake sallar? Ko kuma duka an yafe maka? An fahimta? Hadisin kuma yana nuna cewa ya wajaba idan mutum yana alola dole ne ruwa ya taɓa ko'ina, tunda ɗan wani wuri kawai inda ƙadurin dirham fa, ɗan abin da bai wuce bai kai girman kwabo ba, gwargwadon dirhami shine ɗan inda bai samu ruwa ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi je ka sake alola, idan ka dawo kuma ka sake sallah. Wannan ya nuna cewa idan mutum yana alola dole ya tabbatar ruwa ya taɓa ko'ina, idan a hannunsa ko a ƙafarsa ko a fuskarsa akwai wani abu, ko dai ya cire ko ya matsa da abun ta yadda ruwa zai iya taɓa fatarsa. Duk wanda yake da agogo a hannunsa ya zo alola, aiki ya same shi. Duk wanda yake da zobe a hannunsa ya zo alola, aiki ya same shi. Ku saurari wannan da kyau. Idan kana da zobe a hannunka ka zo alola, sai ka tabbatar ka motsa, ka juya zoben ta yanda zai zama ruwa zai taɓa cikin zoben ya taɓa fatarka, don ruwan in ya wanke zobe bai wanke fatarka ba, ka bar lum'a. An fahimci wannan da kyau? Mata da suke sa zobe ko wani abu a ƙafarsu da zai zama ya rufe wata yatsa, ko dai ya zama idan dai ya matse ta yadda ba zai iya motsi ba, to sai dai ki cire kawai duk lokacin da ka zo alola, ko kuma ki tabbatar kin motsa, saboda wanke abun ba wanke kafa ba ne, ba wanke hannu ba ne. An fahimci wannan? Haka kuma mata da suke sa jan farce, wannan fentin da ake sawa wanda yake da kauri, yanda in ka iya sa hannu za a iya ɗaga shi kamar leda. To irin wannan shi ma mace idan ta sa, sai dai ta sa lokacin da take haila, tunda lokacin ba sallah ba alola, amma duk lokacin da za a yi alola sai ta cire shi. In kuma za ta sa, ba mu hana ta sawa ba, amma sallah azahar, sallar la'asar, sallar magariba da isha, idan an zo alola sai ta ɗaye sai ta sa, in ta gama sallah ta sake shafawa, ba mu hana ta kwalliyarta ba. Amma in dai har akwai shi kuma fenti ne wanda yake za a iya ɗagawa, amma lalle ku fahimci wannan, lalle irin na ƙunshi shi wannan ai ba yana daidai da abin da za a manna ba ne, saboda wannan abin yana da kauri ta yadda an sa za a iya ɗagawa. Lalle kuma ana iya ɗagawa, ƙunshi ba a iya ɗagawa. Amma idan ledar kunshin kafin su yi wanda suke mammannawa ɗin nan sai ta zo alola har da shi, to alolar ba ta yi ba, sai ta ɗaye ledojin. Kuna fahimtar wannan? Haka wanda aka sa masa plasta a hannu ko a ƙafa, ko aka ɗaura masa bandeji, matuƙar ya warke ba lalura ba ce ta sa ya sa, to sai ya cire. Kuna fahimtar wannan da kyau?
Amma idan abin da aka sa tsumma ce na bandeji ko auduga ce wanda ruwa zai iya taɓa asalin ƙafarsa, to wannan dole ne, ai wannan ba dole sai ya cire ba. Amma matuƙar ruwa ba zai isa jikin fatarsa ba, to sai ya cire, sai dai mai lalura ciwo ko gyambo a wurin, wanda wannan ciwo ne lalura ce, shi kuma fattakullaha mastata'tum. An fahimci wannan fiqihun? Fa'ida ta gaba ita ce, wannan hadisi yana nuna wato cewa almuwalatu da kaji malamai suna faɗa farilla ne a cikin alola, yana cikin farillan alola. Wannan yana da matuƙar muhimmanci daga cikin fiƙihun malamai da za ka gane, Allah ya saka musu da alkhairi. Almuwalatu shine ka fara alola, kar ka tsaya sai ka gama. Baka yi wani jinkiri ba tsakanin wata gaba da wata gaba, ta yadda har ya sa gabar da ka wanke a baya ta bushe kafin ka zo ka ci gaba. Idan ka fara alola a famfo sai aka ɗauke ruwa, sai ka jira kafin a kawo ruwa, ana kawo ruwa sai ka ga inda ka wanke a baya kafin nan ya bushe, to sai ka sake daga farko. Idan ka fara alola a gwangwani sai gwangwanin ruwan ya tuntsire ya faɗi, sai ka ce a ɗebo maka, sai aka ɓata lokaci kafin a kawo, inda ka wanke a farko har ya bushe sai ka sake komawa daga farko. Wannan shine ma'anan almuwalatu. Wannan kuma shine a fiqihu kake ji ake ce wal fauru da gaggautawa. Ba gaggautawa ake nufi ba, ana nufin almuwalatu har haɗawa a jere. Alfauru shine ka fara alola tare kuma ka gama tare, kar ka fara ka yi rabi ka jira a yi hira daga baya ka zo ka ƙarasa. Wannan shine alfauru da malaman fiqihu suke faɗa, kuma shine almuwalatu da ka ji anan. Ai kun san alfauru yana cikin farillan alola ko? To tabbas saboda wannan hadisi ne. Ta ina ne aka samu? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga mutum akwai lum'a a kafarsa, sai ya ce da shi ya je sake alolar, alolar ba ta yi ba, sannan ya zo ya sake sallar, saboda duk sallar da alola ba ta yi ba ita ma sallar ba ta yi ba. To ta ina aka samu almuwalatu a cikin wannan hadisin? Saboda mutumin ya yi alolar har ya gama, har kafar ta bushe, ashe bai gama ba. To mun ce kuma duk abin da ba a gama ba kuma har wani wuri ya bushe, to ya rushe, sai an sake farawa. Don haka wannan yar lum'a ɗin ta sa bai gama alola ba. Yanzu kuma da ya zo zai sake, zai zo ya wanke wurin, wurin ya bushe. Don haka ita kanta alolan gaba ɗaya ta rushe saboda ba a yi walfauru da gaggautawa ba, sai a sake farowa daga farko zuwa ƙarshe. Kun gane fiƙihun hadisin? Kamar ni na yi zama tsaka-tsaki? Ni ba tsaka-tsaki ba ne, ni ina da tsayi sosai ko? To wanda yake tsaka-tsaki shi ba mai tsayi sosai ba kuma ba gajere ba, sannan ba mai ƙiba sosai ba kuma ba siriri ba. Idan ya haɗa tafukansa haka ya kamfaci ruwa cikin tafin, shine muddi ɗaya. Irin wannan ya ishi manzon Allah alola sallallahu alaihi wasallam, shine mudd ɗaya. Kamar ka ce kowa ana zuba masa ruwa a gwangwani zai alola, in ka zo zuba wa annabi sallallahu alaihi nasa kamfaci ɗaya kawai ka zuba ya ishe shi zai alola, ba sai ka cika gwangwanin ba. An fahimta? Wannan ya kai kofi ɗaya? Bai kai kofi ɗaya ba. Sannan idan ya zo wanka kuma yana wanka da abin da yake gwargwadon asa. Asa shine sa'i ɗaya, shine wannan muddi ɗin guda huɗu. Ila khamsati amdad, har zuwa ka ƙara ka ce guda biyar. Ko wannan kamfata ɗaya, kamfata biyu, uku, huɗu, shikenan. In ka zuba masa ya kai cikin buta, sai dai ƙaramar buta ko? To ta ishi annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wanka. Wani irin wanka ake nufi? Wankan tsarki. Alola kuma dama duka alola an sani cewa na tsarki ne, ba wai wanka na jin daɗi wanda za a sa sabulu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin wanka irin wancan, yana kuma yin wankan tsarki. Wankan tsarki shi ne wanda ake na ibada. To in an zo yin ibada ana so ka takaita ruwa, saboda shi kansa takaita ruwan akwai lada a kansa. To shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallama baya rena abun lada. Mu ne masu rena abun lada. Yanzu wani zai dubi wanda ya ce kai, in dai ladan ne a nema ta wani wuri a nan.
To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam baya rena abun lada, shi yasa lada baya maka yawa. Wani zai to ai na yi kaza, na yi kaza, duk ba su ishe ni ba sai wannan ma. A'a, ba a rena abun lada, baka san da wanne ne Allah zai maka rahama ba. Ina fata mun fahimta. Don haka wannan hadisi abin da yake koyarwa shine yadda shari'ar musulunci take muhimmantar da ruwa, yadda kuma shari'ar musulunci take ladabtar da mutum akan wato yin amfani da ruwa ba tare da yin almubazzaranci da shi ba. Wannan maudu'i ne mai muhimmanci da mun yi magana a kansa a baya. Takaita ruwa, wanda shine zaka ji malamai sun ce wa taqlilul ma'i bila haddin, da takaita ruwa amma ba a iyakance maka ba. Wannan yana daga cikin sunnoni na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa idan ka zo alola to gwanintarka a ka iya alola shine ɗan kaɗan ɗin ruwa ya ishe ka kuma ka gama alolar. Wanda ya fi kowa iya alola shine wanda ya iya wannan, ba wanda ya fi iya ta zuba ruwa ya ta wankewa ba. A'a, ka wanke ko ina amma kuma ko ina amma kuma da ruwa ɗan kaɗan.